Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 28. Saboda zan fita shine zaka mare ni? To ka mare ni dan Allah, ka mare ni kaga in zai hana ni fita. Hannun shi Abdulkadir ya zame ya ci gaba da tafiya, sake riƙo shi dai. Ko kaɗan bai sanya aka yi hannun shi ya sauka akan fuskar ta ba, ya haɗa da ture ta. Ya manta yadda ko kaɗan ba ta da ƙwarin kirki, kafin ya riƙo ta ta kai ƙasa, kanta ya bugu da tebur ɗin da ke ajiye a wajen. Lokacin da ya kai ƙasa ya riƙo ta, har jini ya fara taruwa, da alama ta fasa kanta ne. A rikice yake girgiza ta, "Wahida, Wahida." Tun da yake a duniya bai taɓa tunanin zai ga tashin hankali kalar wanda yake gani yanzu da take riƙe a hannun shi kamar ba ta numfashi ba. Bai tunanin akwai abin da zai gigita shi kamar wannan gigitar ba, sai yanzu da yake jin duniya ta haɗe mishi waje ɗaya. Gyara kwanciya yana sauke wani irin numfashi. Kuskure ne yayi wanda bai san ta inda zai fara gyara shi ba. Na lokacin yanda ya manta Wahida matar shi ba kanwar shi ba. Da tana kanwar shi har lokacin zai ɗauke ta ya kai ta asibiti. In ta ji sauƙi suka dawo zai sake bale zanar rashin kunya da ta yi mishi, ya kuma zare wadda take jin za ta yi mishi a gaba. Amma matar shi ce, bai san da wani ido zai kalli Abba idan ta faɗa mishi ya mare ta ba. Dan a gaban shi Abba kan faɗi, duk namijin da ya ɗaga ma yarinyar shi hannu, ya sani sai dai kaddara, amma ya daki auren shi. Sai dai ya ba ta haƙuri, ya kamata ta haƙura, ta sake ba shi wata damar. Ko me za ta ce mishi, duk rashin kunyar da za ta yi mishi ba zai ma kula ta ba, ballantana ya ɗaga mata hannu. Tashi zaune Abdulkadir ya dafe kanshi da hannun shi biyu, kuma yake ji ya haɗe mishi waje ɗaya. Bai san da me zai ji ba. Ran shi da yake ɓace da Nuriya da ko kaɗan bata kula hankalin shi ba a kwance yake ba ta ƙara ɓata mishi rai. Da Wahida da ta hargitsa duk wani kwanciyar hankalin shi. Ya san da bai rashin kunya lokacin da aka ba shi damar yayi bayanin ƙarashi da Mejo ya kai ba, da wahala ma ya kwana. Tunda bayani kawai zai yi su ce jawo mata shi kunne sai ya ba Mejo haƙuri. Amma ba zai iya wannan ba. Rashin kunya ya tsula har Mejo din ya sa mishi hannu. Da suka rufe shi kuma ya sake jibga wani a cikin sal ɗin. Shi yasa ya kwanakin da ya gashi sai yanzu yake jin ciwon da jikin shi yake mishi. Wahida ko wannan bata duba ba take kallon idanuwan shi tana cewa ya rabu da ita. Shi kan bashi da wannan zuciyar. Hakuri za ta yi ta yafe mishi su dawo su ci gaba da zaman su. Dan shi ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Yanzu ma ji yake yin daren shi yake a ɓace, in bai ganta ba akwai matsala. Wata irin kewar ta yake ji tana danne shi, kamar bai ganta awanni kaɗan da suka wuce ba. A gigice yake jin rayuwar shi da wani irin rashin nutsuwa da kusancin Wahida kawai yake samun mishi. Tashi ya laluba aljihun shi ya ji makullin motar shi suna ciki. Ficewa daga gidan ya shiga mota wajen Abba za shi. In Wahida bata dawo gidan shi ya ji ta a kusa da shi ba yau, bai san yadda zai da tunani ba. Tsintar kan shi da kasa nufa ɓangaren Abba kai tsaye, don haka ya wuce wajen Hajja. A falo ya same ta a zaune da remote a hannunta. Zainab da ita ce autarta kuma tana aji ɗaya a jami'a yanzu, tana zaune gefen Hajja ɗin. "Hamma, ina wuni?" Ta faɗi bayan Hajja ta amsa sallama Abdulkadir ɗin. Kai kawai ya ɗan ɗaga ma Zainab ɗin da ta miƙe ta ban musu falon. Inda ta tashi Abdulkadir ya koma ya zauna, gami da dafe kanshi cikin hannun shi don ya rasa abin da zai ci. Kallon shi Hajja ta yi, tunda ya shigo ta gan shi a firgice kamar ba Abdulkadir ɗinta ba, kamar ba sojan gidanta ba. Ba za ta ce auren soyayya suka yi da Alhaji Ahmad ba, asali ma bai fi so bi ta gan shi kafin a tsayar da magana auren su ba. Ba kuma kasafai take fahimtar soyayya irin ta yaran yanzu ba, amma akan Abdulkadir da Wahida ta san cewa kaddarar da ta haɗa su mai girma ce, don ko ita sosai ta jinjina al'amarin, sanin yadda Wahida take da sanyin hali. Shekarun da ta ga suna wucewa ba tare da matsala ko ɗaya ba daga gidan Abdulkadir ɗin baya nutsar da hankalinta. Ta sake jinjina kaddarar zaman su lokacin da ta je a auren Nuriya. Duk idan ta ga Wahida a gida sai ta kallata tana mamakin yadda ta shanye wannan cin amanar. Dan ita kam ta san ba za ta iya ba. Da sanin ta ma a auren Alhaji Ahmad sai da ta kai zuciya nesa. Har gobe kishin sauran matan shi kan motsa mata ba kaɗan ba. Shi yasa ba ta son wani abu ya samu auren ɗan nata da Wahida. Babu macen da za ta iya zama da shi tana da wannan tabbacin. Nuriya ma ba baki ta yi musu ba. Babu inda auren zai je ko ba na cin amana ba ne. Saboda ta kula da yarinya tana da ji da kai da san abin duniya. Abdulkadir Hajja ta kira, tana gani ya ɗago fuska sai ya sauke mata ƙananan idanuwan shi. "Ka ci abinci?" Kai ya girgiza mata, yunwa ma ya neme ta ya rasa. Miƙewa Hajja ta yi, da sauri Abdulkadir ɗin ya ce, "Hajja, na rasa yadda zan yi, na ba ta haƙuri Hajja, ban sanya zan yi ba kuma. Wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba." Numfashi Hajja ta sauke, tausayin shi na cika mata zuciya. Kicin ta wuce ta zuba mishi shinkafa da miya da latas, ta dawo ta miƙa mishi. Karɓar plate ɗin yayi ajiye akan kafet. "Ba abinci ba Hajja, matata." Numfashi Hajja ta sake saukewa. "Ka ci abinci Abdulkadir, zan roƙi abban ku sai a bata haƙuri, ka ji?" Kallon Hajja yake, "Za a bata haƙuri da gaske? Abba ya ce ba zai saka baki ba fa." Hajja haka ya ce ya daina saka baki a lamurana, dan Allah shi ma ki bashi haƙuri, ni kam rayuwa tana cikin wani yanayi. Yanda ya karasa magana take ji har cikin ranta, bata taɓa ganin ɗan nata yayi laushi haka ba. Da bakin shi ke kiran a ba mu Abba haƙuri, tura ta kai bango. Shi yasa take jinjina mu ƙoƙarin maza. Za su ɗauki shekaru suna musgunawa mace ko a fuskarta da wahala a gane. Amma rana ɗaya idan ta ware ta rama sai ka gani a fuskar shi namijin. Sai ka ji an fara bata rashin gaskiya saboda halittarta da juriya aka santa. Yanzu wanda duk zai ga Abdulkadir din sai ya tausaya mishi. Da yawa ma za su manta cewa kuma me yake faruwa da shi laifin shi ne. Wasu ma za su ce me yasa Wahida ba za ta haƙura ba tunda har ya buɗe baki ya bata haƙuri. Amma yarinya kawai ta san abin da ta haɗiya tunda har take neman ya sauƙaƙe mata. "Ka ci abinci Abdulkadir, zan ma abban naka magana." Kai Abdulkadir ya jinjina mata, shi abincin ma yau ba damun shi ba. Sai da Hajja ta sake ɗauko plate ɗin ta miƙa mishi a hannun shi. Cakuɗawa ya ga baki ɗayan shi ya fara ci. Taunawa yake yana haɗewa da wani irin nisantaccen yanayi shimfiɗa a fuskar shi.
A waya Hajja ta kira mishi Abba, amma Chaye baya son ganin Abdulkadir ɗin. Idan sulhu yake nema ya je wajen Wahida, shi kan ba zai saka musu baki ba. Da wani irin sanyin jiki Abdulkadir ya bar gidan, amma tsintar kanshi da nufi hanyar gidan Yassar. Ba zai iya zuwa gida ba, har a kasusuwan shi yake jin buƙatar ganin Wahida a kusa da shi. Bai taɓa zaton zai yi kewar ta haka ba, ko watannin da yake shafi ba tare da ita ba, in ya tana cewa tana gidan shi tana jiran komawar shi, hakan kan nutsar da wani ɓangare na zuciyar shi. Amma yau yana gari ɗaya da ita, auren shi a kanta, a ce ta kwana 7 ba ta cikin gidan shi. Abin yana ci mishi zuciya fiye da yadda zai iya faɗi. Gidan Yassar ya ƙarasa ya fakin ɗin motar shi, ya ƙarasa bakin ƙofa ya ci karo da Yassar ɗin da yake girgiza kai. Abdulkadir, katse shi Abdulkadir ɗin ya da faɗin, "Hamma, dan Allah bana jin tashin hankali. Magana kawai zan mata, dan Allah karka ce min wani abu, na roƙe ka." Da bayyanannen mamaki Yassar ke kallon Abdulkadir. Ya san kaf gidansa daga Hajja sai shi Abdulkadir ɗin kan ɗaga wa kafa lokuta da dama, amma Yassar ya san Hajja kawai yake soke murya irin haka. Ya kasa yadda da Abdulkadir ne a gaban shi yake roƙon shi alfarma yau. Mutane kan ce inda ranka ka sha kallo, kallon yake sha yanzu. Raba shi Abdulkadir ya wuce cikin gidan. Ya ji daɗi da bai ci karo da Hauwa ba har ya ƙarasa ɗakin da Wahida take. Kwankwasa tukunne murza hannun ƙofar ya shiga. Ta sake kaya, rigar bacci ce a jikinta doguwa har ƙasa. Kalar rigar bata damu Abdulkadir ba. Idanuwan shi na kan fuskar Wahida da take kallon shi da gajiya shimfiɗa a cikin idanuwanta. Takawa ya ƙarasa gefen gadon ya kama hannuwan da ya damtse cikin nashi. Me yasa zaki karya alƙawarinki? Kin ce ba za ki banni ba. Da bakinki kin sha faɗa min zaki kasance tare da ni Wahi. In ke zaki iya bari na, ni ba zan iya barin ki ba. Wallahi ba zan iya ba. Kallon shi Wahida take tun da ya fara magana, amma zuciyarta a bushe take, balantana kalaman shi su yi mata tasiri. A hankali ta tara abin da ya kawo ta inda take yanzu, ba ta jin akwai kalaman da za su canza ra'ayinta. Hakan Abdulkadir ya kula da shi, ya sake damtsa hannunta da ya fara zamewa daga cikin nashi. Wahini ne fa, ki kalle ni, ban aure ki da raba da ke ba. Ya karasa magana da wani nisantaccen yanayi a cikin muryar shi. Ya kasa yadda Wahida ce take son barin shi. Yana tuna lokacin da aiki ya kai shi tsakiyar inda ake tarzoma 'yan Boko Haram a Maiduguri. Ta ɗauka tashin hankalin aikin shi ya fara tsagaitawa, sai da aiki ya ɗauka mata miji ya Maiduguri da shi. Tana da cikin fajar wata kusan 7. Koyaushe wajen auce mata suke ta kwantar da hankalinta. Amma ta san ita da kwanciyar hankali sun yi hannun riga har sai Abdulkadir ya dawo gida. Kasancewa inda suke babu network, duk Asabar yana samu ya fito ya kira ta. Idan bai kira ta ba, wani idan ya fito a cikin abokan aikin shi zai turo mata da saƙon Abdulkadir din. Yanda kwanaki kan wuce mata tsakanin Asabar zuwa wata Asabar din ba za ta ce ba. Sai dai duk wani tashin hankali da take tunanin ta taɓa shiga ko ta taɓa jin labari, bai kai wanda take ciki a yanzu da satuka 3 suka wuce ba tare da labarin Abdulkadir ba. Wata na 4 yake nema lokacin a Maiduguri, bai kuma taɓa wuce sati 2 bata ji daga wajen shi ba. Ya faɗa mata idan sati 4 suka wuce bai kira ta ba, ko saƙon cewa yana lafiya bai same ta ba, to wani abu ya faru da shi, ta yi mishi addu'a. Kukan ta bai tsananta ba sai da satuka 4 suka cika babu labarin Abdulkadir. Musamman da Hajiya suka fara kiranta su ji ko Abdulkadir din ya kira. Anti ma cewa ta za ta zo ta ɗauke ta su koma gida, tun daga cikin ya tsufa kuma ga tashin hankali, sai dai ba za su gane ba. Ba gida take son zuwa ba, mijinta take son sanin yana lafiya. Ba za ta ce ga abin da take tunani ba. Safiya Asabar ɗin da Abdulkadir ya cika sati 5 bai kira ta ba. Za ta iya tuna sauka daga gadon ta shiga ban ɗaki. Yanda ta yi wanka ba ta sani ba, don hankalinta ya yi nisan da ba za ta iya taro shi ba. Da kayan da ta shiga ban ɗakin ta fito, hijab kawai ta ɗora a saman su. Ta ɗauki jakarta ta zuba duk kuɗin da ta ciro na hidimar gida a ciki. Ta saka wayarta da bata da wani amfani yanzu a wajenta ta ɗauki jakar. Takalma ta karasa ta zira a kafafuwanta ba tare ta kula da na wanka ba ne. Lokaci zuwa lokaci take share ƙwallon da take bin fuskarta. Maiduguri za ta je neman shi, ba ta san inda yake a Maiduguri ɗin ba, amma zai fi mata zaman da za ta yi cikin gidan ba tare da sanin halin da yake ciki ba. Fita ta daga gidan, tana tsaye tana kulle gidan da rashin nutsuwa ya sa ta kasa saka makullin a mazaunin shi har ta rufe gidan. Ga idanuwanta ciki suke tafta hawaye. A cikin kanta kawai ta kasa yadda ta tunanin cewa wani abu ya samu Abdulkadir din. Wahi, ta ji muryar cikin kanta. Dan jimte na wasu dakika kafin ta share wasu hawaye masu ɗumin gaske da suka zubo mata. Jin muryar cikin kanta ba bakon abu ba ne. Yau din ne ta ji ta kurkusa sosai. Wahida, ta sake ji ya kira. Juyawa ta sauke idanuwanta akan Abdulkadir din da yake tsaye. Duka hannuwanta biyu ta saka wannan karan ta share hawayen fuskarta. Tsaye yake cikin uniform har da hularsa ta sojoji hana sallah a saman kanshi. Hannun shi ɗaya riƙe da jaka. Yanzu kuma gizo kake min sadauki? Ta furta wasu sababbin hawaye na sake zubo mata. Kai Abdulkadir ya girgiza mata. Ina jin da akwai sauran hawaye tattare da shi babu abin da zai hana su zuba. Ya riga ya fitar da rai da sake ganin ta. Tashin hankalin da ya gani a watannin bai ɗauka zai fito da ran shi ba. In ya fito da ran nashi ma bai ɗauka ba tare da wata nakasa ba. Duk da akwai tabbai na tsoffin cuka da sabbin da ko warkewa ba su gama yi ba. Dan ɗinki ne waje huɗu a fuskar shi. Akwai wasu guda uku cikin kanshi da hular da ya saka ta ɓoye. Sai jikin hannun shi da cikin shi. Sai dai ganin Wahida ya saka duk wani raɗaɗi da zugi da yake ji ya ɓace mishi. Wahida, ya kira a karo na uku. Yana kallon yadda ta ware mishi manyan idanu da cike tab da hawaye. Kafin ta soma kokowa da numfashinta cikin yanayin da ya saka shi ƙarasawa ya riƙo damtsan hannunta. Amma har lokacin kokowa take da daidaiton numfashinta. Da gaskiya Abdulkadir ɗin ne a gabanta ba gizo yake mata ba, jikinta ko ina bari yake. Bata san ta yadda jakar da ke hannunta ba, ta sa hannu kan fuskar shi cike da san tabbatar makanta shine. Sadauki, ta kira wani irin kuka mai sauti na kwashe mata. Hannuwan shi Abdulkadir ɗin ya zagaya ya riƙe ta gam, ba tare da damuwa da yadda katon cikin ta ya tokare shi hana shi riƙe ta yadda ya kamata ba. Kuka take da yasa ko ina na jikin ta bari. Babu abin da ya sami ni Wahida, gani babu abin da ya sami. Abdulkadir yake faɗi na jijjiga ta. Kukan da take yana taɓa zuciyar shi. Sai dai tabbatar jikinta ya daina bari tukunna ya ɗauki jakarta.
Har lokacin tana jikin shi. Da dabara ya ja sai ya buɗe ƙofar suka shiga cikin gidan. Jakunkunan ya ajiye, ya kama hannun Wahida da take sauke ajiye zuciya, ya zaunar da ita a ƙasa. Yana kallon yadda sai da dabara ta samu ta zauna. Ruwa ya je zubo a kofi ya kawo ya bata. Da sauri ta karɓa ta shanye tas ta mika mishi kofin. Ajiyewa ya a gefe ya zauna. Ko takalman ƙafa shi bai yunkurin cirewa ba. Kan Tauhida ta kwanta a jikin shi, ya ƙara matsawa ya riƙe ta a jikin shi sosai. Idanuwan shi limshi na jero duk wata addu'a ta godiya ga Allah da ya dawo da shi gida lafiya. Ya ba shi damar riƙe matar shi a jikin shi haka. Ɗaya hannun shi ya ɗago ya ɗora akan cikinta. Sai dai sumbaci kanta tukunna ya ce, "Ya kuke?" Hannu Wahida take ta share wasu hawayen da tambaya Abdulkadir ɗin ta fito mata da su. Muryar ta a dishe saboda kukan da ta sha ta amsa shi da faɗin, "Ka tsorata mu, Sadauki, ka tsorata ni." Sumbata ta sake yi riƙe ta gama a jikin shi, cikin kuka ta ce, "Kar ka bar ni, dan Allah kar ka bar ni, ban san inda zan saka rayuwata ba, ban ma san ta inda zan fara babu kai a ciki ba." Shiru yayi, baya yadda bakin shi ya buɗe da alƙawarin abin da ba shi da ikon cikawa tsakaninsu, tunda rayuwar ba a hannun shi take ba. A lokacin cikin kanshi ya roki Allah ya bashi aran rayuwa mai tsayi tare da ita. "Ina zaki je da?" Ya buƙata cikin sanyin murya. Wahida ta amsa, ta saka Abdulkadir ɗin kallanta da murmushi a fuskar shi. "Ban san me zan yi ba ne ba, baka bani da zabi da yawa ba." Kai Abdulkadir yake girgizawa. Wahida da ko bindiga ya shigo da ita gidan indai ta sani sai dai bindigar ta kwana a wani ɗaki, su su kwana a ɗakin su daban, ita ce za ta bi shi Maiduguri. "Baki da hankali ko? Ta ina zaki fara nema na?" Kafaɗinta ta ɗaga mishi, ita ma bata sani ba. Bin shi ɗin ne abin da ya fara zuwa mata akai. "Kar ki sake tunanin yin wannan kasadar." Jin ta ya shiryo sa Abdulkadir ɗago ta daga jikin shi yana kallon cikin idanuwanta. "Da gaske nake Wahida," Abdulkadir ya faɗi yana ɗorawa da bambancin kowace rana na tare da yadda take ƙara kusanta ni da ke. Dan sanin cewa tana gida tana jiran shi ya ishe shi kwanciya hankali. Nutsuwar da take rage min shine sanin kina lafiya, kina gida a kwance kina lafiya. Kar ki hargitsa min da tunanin ko kina shirin bina inda nake. Kullum magana ki kan baiki. Kin taɓa tunanin ke idan kika bar ni ya zan yi? Yanayin da ke fuskar shi yasa idanuwan ta sake cika da hawaye. "Babu inda zani, ba zan barka ba. Mutuwa ce kawai abin da za ta saka in barka." Ta tabbatar mishi, ya jinjina kanshi kafin ya sake riƙe ta a jikin shi. Yanzu ma hannunta ya dago ya dora akan fuskar shi. "Kin ce babu inda zaki ki bani, me yasa kika bani ne yadda dakan bayan kin san ƙarya kike?" Hannun da take zamewa daga cikin nashi, wannan karan bai hana ta ba. Wata irin gajiya yake ji a cikin zuciyar shi. Numfashi ya sauke, ƙirjin shi na wani irin ciwo, cikin sanyin murya ya ce, "Fajar fa?" So take yi ta amsa shi, yanayin shi take jin kamar zai yi tasiri a kanta, shi yasa ta zaɓi yin shiru. Dan ko kusa ba ta tunanin komawa gidan shi. Tana jin shi ya miƙa hannu ya ɗauki Ikram da ke bacci. Rike yarinya Abdulkadir ya yi a jikin shi. Ya nutse yana kallon yadda yarinyar take bacci ba tare da tunani ko damuwa wani abu ba. Yana jin kamar su yi musayar yanayi da yarinyar. Ya kai kimanin mintuna 5 a zaune a wajen kafin ya mayar da Ikram inda ya ɗauke ta. Numfashi ya ja yana sake fitar da shi kafin ya miƙe. Wahida yake kallo da ta ƙi dago fuskar ta balantana su haɗa idanuwa. "Sai da safe Wahi, ki haƙuri, ni kan ba zan iya faɗin nan ba wallahi. Dan Allah ki haƙuri, zan dawo gobe insha Allah, ki kula da kanku." Abdulkadir ya karasa magana gami da juyawa ya fice daga ɗakin, yana nufin hanyar da za ta fitar da shi daga harabar gidan. Ko da ya shiga motar shi ya daɗe zaune a ciki, ya haɗe kanshi da abin tuƙin ya rasa abin da ya kamata yi. Rayuwa bata taɓa gwada mishi ƙarfin halin shi ta irin wannan fannin ba. Yanzu da hakan ta faru yake gane shi rago ne na gaske. Dan kan baya jin zai iya jurewa. Tuƙi yake a karo na farko ba tare da nutsuwa ba. Yana jin mutane na zagin shi, ba ta su yake ba. Gida kawai yake son karasawa ba tare da ya kashe wani ko wani ya kashe shi ba. Da ya gan shi cikin gida ma ba zai ce ga yanda ya karasa ba. Mukullin a jiki ya bashi tunda ya shigo da motar, ya wuce cikin gida. Kanshi tsaye ne ɓangaren Wahida. Bedroom ya shiga ya kwanta ya limshe idanuwan shi ba tare da ya san tunanin da yake yi ba. Yanda daga dare haka ta ga rana, da safe fuska a kumbura ta tashi da ita, saboda rashin bacci da kuma kukan da ta sha. Daɗin ta ɗaya a satin su Fajar suka yi hutun makaranta saboda gabatowa azumi. Ikram ta fara yi wanka ko da ta tashi, ta bata ta sha, da ta ga ta yi bacci ta ajiye ta ta yi wanka ita ma. Sai da ta fita suka gaisa da sawu da suke da sauri da alama sun makara, tukunna ta koma ɗaki. Kusa da Ikram ta kwanta da take jin idanuwanta har yaji suke mata saboda rashin bacci. Ta limshe idanuwanta ta ji Fajar a jikinta, ta sa hannu ta ɗaga shi. "Fajar, ka kwanta a katifa, kaka dame ni dan Allah." Kallon ta yi da alama yanayin fuskar ta ya gani ya sa shi zagayawa ɗaya ɓangaren ya hau gadon ya kwanta. Juya kwanciya ta fuskance su, ta kama hannun Ikram da kamar ta ji ta ta damƙe dan yatsanta guda ɗaya. Murmushi Wahida ta yi, zuciya tana cika fam da ƙaunar yarinyar. Kullum sai ta ɗauka babu yadda za a yi ta so yaran tafiya da sanda take musu. Sai su yi wani abin da zai sa zuciya ta cika fam da wata irin ƙaunar su. Bata san lokaci na tafiya ba, bacci kuma bai ɗauke ta kamar yadda ta yi tsammani ba. Babu komai a cikin kanta da ya wuce su Fajar da take kallo sun nutsu suna bacci. Unguwas ƙofar da ta ji ana yi ne ya sa ta limshe idanuwanta dan a tunaninta Abdulkadir ne. Da sauri ta duro daga kan gadon ta je ta buɗe ƙofar. "Anti," ta faɗi cikin sigar gaisuwa tana ɗan matsawa anti ta shigo ɗaki. Mai da ƙofar Wahida ta rufe, tukunna ta ƙarasa gefen gadon kusa da anti ta zauna. Saka gaisa, "Ya jikinki?" Dan rausai da kai gefe Wahida ta yi, "Alhamdulillah, na ji sauƙi." Kai anti ta jinjina, to sai Wahida na cika zuciyarta. Duka cikinsu babu wanda ya san da magana auren Abdulkadir ɗin. Nabila ce ta je gidan ta dawo musu da labarin. Ita anti ta fi awa ɗaya zaune jin Nuri ya ce Abdulkadir ya aura. Kafin daga baya ta je ɓangaren mami tana sauke takaicinta a can. Dan ta yi wa mami lokacin su je su taho da Wahida ɗin, tunda Abdulkadir ɗin bashi da hali ballantana kunya. Murmushi kawai mami ta yi duk da idanuwanta za ka ga tsantsar damuwar da take tattare da ita. Kawai ci irin na mata har mamaki yake ba anti, shi yasa take ganin girman ta ba kaɗan ba.
Dan da Wahida ita ce, ikon Allah ne kawai zai sa ba za ta kashe aurenta da Abdulkadir ɗin ba. Tun da farko ma bata ga dalilin da zai sa ta ɗauki yarinya ta bashi ba, musamman mai sanyin hali irin na Wahida. Numfashi anta ta sauƙi. Ban san me kike ta bari a ranki har lokacin nan ba. Ni ba zan baki haƙuri ba Wahida, amma ki je gida ki yi magana da maminki. Na san kawai ba zai bar ta farta komai ba. Ki je ta ga kina lafiya, ba wai a waya ba. Hannu Wahida ta kai ta share hawayen da ta je sun zubo mata, cikin sanyin murya ta ce, "Idan gida zaki koma, bari mu wuce tare." Kai anta ta jinjina mata, amma hidimarta za ta jira. In ta sauke Wahida din sai ta sake fitowa. Hijab ɗinta ta ɗauko, sai jaka goyon Ikram ɗin. Ta saka ta a ciki, ta goya ta ta gaba, ta tallabe ta. Fajar za ta sa anta ta hana ta. Sabar yaron ta yi a kafaɗarta. Bai ta kawai Wahida ta saka a jaka ta riƙe a hannu. Makullin da Hauwa ta bata na gidan guda ɗaya, ko da za ta fita ta ɗauka, sannan ta bi bayan anti. Kulle gidan ta yi, suka nufi mota anti. A cunkushe Wahida take jin kanta da zuciyarta gaba ɗaya. Da tunani fal akan ta suka nufi gida. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 29. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.